Yawa masu girma, muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya, godiya mara iyaka. Ya kuma masu imani, mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala matuƙa jin tsoro. Ya ku mutane, kusan cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya halice mu daga rai guda, shine Annabi Adam alayhi salam. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah. Duk wanda zai magana, ya yi ƙoƙarin kiyaye harshen shi, ya yi magana mai ma'ana, magana mai kyau, magana mai janyo alheri, mai ture sharri. Ya ku masu imani, kusan cewa babu wata magana wanda babu shakku a ciki mafi ingancin magana kamar maganar Allah, Alƙur'ani, da kuma hadisai na manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya ku mutane, ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Duk mutumin da ya zamanto tsoron Allah shine malillibin shi ko shine rigar shi, to wannan mutumin ya samu rabo. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa kayan da mutum zai sa wanda suka fi kowanne alheri shine tsoron Allah. Abinda za ka yi, ma'ana ya kasance kullum kana tare da shi, to babu kaman tsoron Allah. Ya ku masu imani, kusan cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da mu, ko kuma Allah ya ba mu wata kalma ko kuma wata jimla ko wata gaba wanda ba kaman sauran gaɓoɓi ba, ba kaman sauran kalmomi ba, tana da tasiri mai girma, tasiri na mamaki, musamman mutumin da yake cikin matsala ko mutumin da yake cikin damuwa ko mutumin da yake so Allah ya bashi wata kariya ta musamman, mutumin da yake so Allah subhanahu wataala ya bashi, mutumin da yake so Allah ya dawo mishi da ni'ima da take tare da shi, ko ta lahiya ko ta arziki ko ta mulki ko ta kuɗi. Duk mutumin da yake son wani abu wanda yake tare da shi, amma wannan abun a wajen Allah subhanahu wataala, to wannan jumla da za mu karanta ko wannan kalma ita ce babban makami ko guzuri wanda mutum zai kare waɗannan abubuwa waɗanda suke in na kariya ne, in na nema ne ma Allah zai bashi. Ita ce kalma wanda Annabi Ibrahim alayhi salam, lokacin da ya ma mutanen shi wa'azi, farawa tun daga baban shi, da ƙarshe dai suka haɗa kai za su hasa wuta ta yi kwanakai, watanni, za a jeho Annabi Ibrahim alayhi salam. To wannan kalma ita ta kare shi. Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da sauran sahabbai, akwai lokacin da aka musu taron dangi cewa Larabawa gaba ɗaya, hamma da sauran Yahudawa da ma Nasara wanda suke kewayen Madina, za a zo a ma sahabban manzon Allah da sallallahu alaihi wa sallama zama guda, addini ya ƙare. Sai mutane suke ce musu, mutane wasu tattaru. To duk da wannan tattara na mutane da suka yi, duk da tattaruwarsu, sai wannan kalma da suka wadi ita ta cece su. Dalilinta, Allah subhanahu wataala ya tarwatsa taro wanda suke na makiya Allah ne. Sai ga masu imani sun dawo gida da ni'ima daga Allah subhanahu wataala da fadala, babu abin da ya shahe su ko ƙwarza ne dalilin wannan kalma. To shine sai malai yake cewa, menene tunaninka da ita wannan kalmar, a ce masoya biyu na Allah subhanahu wataala, Annabi Ibrahim alayhi salam Khalilullah ne, ko Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi ma haka, masoya ne guda biyu na Allah subhanahu wataala. Kalmar da suka waɗi kenan a cikin wurin da ya tsanani, lokacin da ka shiga cikin wani rintsi, lokacin da ka rasa gaba ko baya, ka rasa yadda za ka yi, to ita ce wannan kalma, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Wani zai ganta el gajeruwa, wani zai ga abin kamar ƙarami ne, saboda abin da yake kan shi na tunani na malaman tsubbu cewa Allah bai karɓa addu'a sai an yanka, sai an yi sadaka, ko sai an yi waina, ko sai an yi kaza, sai an yi kaza, sai an samu baki, sai an samu hori. Wannan tunani ne na malaman tsubbu suka sa mutane, amma ba addini ba ne. Allah subhanahu wataala ko manzon Allah bai taba karantar da mu ba a ce cikin sababin karɓar addu'a dole sai ka yanka ko sai ka yi kaza, sai ka yi kaza. Shi wannan ana yin shi ne tawassuli ne, kaman ƙari ne da malam Bahaushe yake cewa an kana da kyau ka ƙara da wanka. Shi wannan ƙari ne. In kai yanka babu laihi, amma ba dole ba ne. In kai sadaka babu laihi, ya Allah dan wannan sadaka da ne, Allah ka karɓi addu'ata, ya Allah dan wannan yanka da ne. Amma a ce Allah bai karɓa sai ka yanka dole, ko Allah bai karɓa sai ka yi sadaka, to wannan ba karantarwar manzon tsira bace sallallahu alaihi wasallam. Kalmar hasbi Allahu wa ni'mal wakil, ko kuma ku da yawa ne jama'a musulmi gaba ɗaya, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Babu wata kalma da za ta zama mutum kariya a rayuwar shi ta yau da gobe a cikin kowane hali yake kamar ita wannan kalma. Wani aka karantar da shi wannan kalma, ya zo ya ce ma wani malami, kissa ce sananniya, sai zo ce mishi, malam, ina cikin wani damuwa, ka bani wata addu'a, muna addu'a. Malamin sunna ne, bai ce mishi ba ka je ka yanka ko ka je kai kaza ko ka je ka kuɗi. Sai ce mishi ka je gida ka yawaita hasbunallahu wa ni'mal wakil ko hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Da ya je sake dawowa, Sai ya ce, "Malam, anya hasbi Allahu wa ni'mal wakil ta isa?" Yana ganin ba za ta isa ba kenan. Menene a cikin tunanin shi? Sai malam ya bashi wuya, so yake ce mishi, ka je ka kawo ko zabi guda 99, ko ka je ka kawo wani zabo mai kaza, ko ka je ka kawo kaza baka ko fara. Tunanin tsubbu ne a cikin kwakwalwar shi kenan. Yana ganin hasbi Allahu wa ni'mal wakil bata isa ba ita kadai. To ita kuma wannan kalma ita ce ta sa Allah ya sa wuta ta zamanto sanyi ga Annabi Ibrahim alayhi salam. Wannan kalma hasbi Allahu wa ni'mal wakil ita ce ta sa lokacin da aka haɗu ma manzon Allah gaba ɗaya da sabai, yau sai an kashe musulunci, yau sai an tarwatsa komi, kawai hasbunallahu wa ni'mal wakil ita ce kalmar da ta sa ta watsa su. Babu wata wahala, kakka ba kanka wahala. Addinin Allah da bai da wahala. In kaga ana shan wahala ko na kuɗi, sai ka siyo kaza, sai ka yi kaza, ko kana shan wahala na wani addu'o'i, sai ka yi raka'a 1000, ko sai ka ja so miliyan 3, ko sai ka za so 303, wannan duka magana ce ta fatan baki. Malamai ne masu su ba mutane wahala. Dabarar su anan shine, in ka zo aka ce ma sai ka yi miliyan 3 da 3, kai kuma baka da lokaci, kana cin harkoki, sai ka ce, "Kai malam, ban da lokaci." Sai to kawo, ama sai ka kawo kaza. Kaga shikenan, malam ya cika aljihun shi. Amma abin da ake so, malam ya karantar da kai yaya za ka kare kanka da kanka, saboda ba kullum kake tare da shi ba. Musulunci kuma da bai koya ba cewa wane zai kare wane, a'a, Allah shine mai karewa. Kai kadai a ɗaki, ko a ina kake, ko kana tahiya, ko kana zamne, ko ma wata magana kake, kana ya shiru, hasbunallahu wa ni'mal wakil, ka shiga cikin musiba ko wata matsala, ko kuma wani abu kake nema har yanzu ka kasa samu, hasbunallahu wa ni'mal wakil.